Kano Abba Kabir Yusuf ya kasance ɗan jam'iyyar APC, to ina batun wane ne halastaccen sarki a Kano? Sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, da yake samun kulawa dama a baya daga gwamnatin tarayya ɓangaren APC kenan, zai ci gaba da zai dawo a matsayin shi na halastaccen sarki da gwamnatin Kano za ta tafi da shi bayan cire shi da ta yi a wancan lokaci, ko kuwa sarkin Kano na 16, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, shine zai ci gaba da kasancewa a matsayin halastaccen sarki? Idan ba a manta ba, a baya mun tattauna akan batun cece kuce da ake na komawar Injiniya Abba Kabiru Yusuf jam'iyyar APC da kuma abubuwan da ka iya faruwa idan ya koma, musamman game da batun waye zai yi takara a jam'iyyar. To a kashi na biyu a wannan lokaci za mu kalli batun masarautar Kano ne. Idan har gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya kasance a jam'iyyar APC, ya matsayin sarakunan Kano biyu za ta kasance, tun da dama ɗaya daga cikinsu yana samun goyon bayan gwamnatin NNPP ne, ɗaya kuma yana samun goyon bayan gwamnatin APC? To yanzu idan gwamnatin ta haɗe duka ta zama guda ɗaya, ya matsayin sarakunan Kano biyu zai kasance? Batu ake yi na dambarwa ta siyasa tsakanin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Batu ake na dambarwar siyasa da take ci gaba da kunno kai, musamman batun sauya sheƙa ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC tare da barin jam'iyyar NNPP, da kuma batu da ake na idan har ya koma jam'iyyar ta APC, to ina makomar sarakunan Kano, a wanda tuni su ma dambarwa ta cika masarautar akan wane ne halastaccen sarki a Kano. Har wasu suna ganin al'amarin yana da alaka da siyasa, tunda abin a bayyane yake sarkin Kano na 16, mai martaba Malam Muhammadu Sanusi na biyu, a shine sarkin Kano da gwamnatin Kano ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf ke tafiya da shi a hukumance a matsayin halastaccen sarki a Kano, yayin da a gefe guda shi kuma sarkin Kano na 15, mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero, yake samun kulawa daga gwamnatin tarayya wadda ke mulkin Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar APC. Wannan abu yana ɗaukar hankali da kuma zama batun tattaunawa, musamman yadda ake ganin idan gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya kasance ɗan jam'iyyar APC, to ina batun wane ne halastaccen sarki a Kano? A sarkin Kano na 15, Alhaji Aminu Ado Bayero, da yake samun kulawa dama a baya daga gwamnatin tarayya ɓangaren APC kenan, zai ci gaba da zai dawo a matsayin shi na halastaccen sarki da gwamnatin Kano za ta tafi da shi bayan cire shi da ta yi a wancan lokaci, ko kuwa sarkin Kano na 16, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, shine zai ci gaba da kasancewa a matsayin halastaccen sarki? Idan kuma hakan ta tabbata, to ina makomar Alhaji Aminu Ado Bayero, duk da cewa shi ma yana samun kulawa daga ɓangaren APC, ya za ta kasance? Ko kuma akwai wani shiri da su ɓangaren gwamnatin Kanan da kuma gwamnatin tarayya suke yi na ganin sun yi wasu gyare-gyare a tsarin masarautar ta Kano? Wannan batutuwa ne da ake ta magana a kai, ake ta hasashe na cewar ya batun zai kasance. To amma dai a lokaci shine yake zama alkali. Za mu ci gaba da bibiyar wannan batu da kuma kawo muku sharhi akan batun tare da wayar muku da kai akan abubuwan da ya kamata a ce kun sani a wannan tasha da muke fatan idan yanzu aka haɗu da mu, to a ci gaba da yi mana subscribe, kuma kada a manta da yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa domin samun su da zarar mun wallafa. Za mu ɗora da waɗannan batutuwa a kashi na uku na wannan dambarwa da take ci gaba da yamutsa hazo, musamman a shafukan.